Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
الفضيلة مثمرات تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
Na'am, da haka mummunan zato da yawa daga cikin matsalolin da suke faruwa tsakaninmu shine mun rasa wannan ɗabi'an ta kyakkyawan zato. Kai adalci, kai kyakkyawan zato. Ka buga mutum waya so biyu so uku bai ɗauka ba, shi baya ɗaukan wayata. Ka gan shi ya wuce bai maka magana ba, ka ce ya wuce nan bai mun magana ba. Haba ɗan uwa, kila wani abu ya zo ya shagaltar da shi, ka san halin da yake ciki. Lokacin da ka buga waya kila ya zagaya, kila yana wanka, kila yana wani karatu, kila tana wato ya sa ta a silent, ya duk komai na iya faruwa. Me yasa farkon abin da zai zo a zuciyarmu shine mummunan zato? Lokacin da mutum zai tashi nasiha ko ya faɗi wata magana, farkon zaton da za a yi yana yi ne don wata maslaha. Me yasa ba za mu iya uwanmu kyakkyawan zato ba? Duk abin da muka yi kawai gaba ɗaya rayuwar mun gina ta akan zato. Mu ɗauki haka kuma mu dinga faɗa, kila mu yanke alaka. Idan ka zo me ya faru? To ai ranar da aka subhanallah, ai ba haka ba ne, kaza ya faru. To kuma rana kaza ka yi kaza, to a subhanallah, ai ranar zan je wajen wani. Duka sai ka fahimci cewa daga aka zo ana tattauna gaba ɗaya ya gina magana akan zato. Amma saboda haka ta shedan ya gina hukunci akan shi, ya ɗauki mataki na yanke alaƙar shi da wani saboda wannan mummunan zaton, ko na mai wani nau'i na mu'amala saboda wannan mummunan zaton, kuma ba zai dawo akan shi ba, saboda shi yana ganin shi ne. Don haka mu kasance masu kyakkyawan zato ga 'yan uwan musulmi. Asali a musulmi shine wato ya kasance musulmi mutum ne nagari, haka za ka mashi tsammani. Sai idan ka ga wani abu wadahi tabbatacce akan shi wanda bai dace ba, wanda kuma akwai hanyoyi na mashi nasiha, na jawo hankalin shi har Allah subhanahu ta'ala ya shirya shi. Ba kawai ka ɗauki wannan matakin ba. Kuma kada mu manta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man taqama li nafsihi qat illa an yantahaka hurmatu min hurmati Allah fa yantaqimu li dhalik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dai ba zai ɗaukan makan shi fansa ba dan an bata mashi rai, don an cutar da shi, dan an gaya mashi wata magana, za ka ga yayi haƙuri, ya jure. Kuna ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani zai zo ya ce mashi ka ji tsoron Allah, ka yi rabon adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce rahimallahu Musa udhiya bi akthara min hadha fa sabara. Ce Allah ya ji ga Annabi Musa, an yi cutar da shi da kalmomin da suka fi wannan amma ya haƙuri. Manzo yake cewa to ni ma kenan na yi haƙuri. Sai idan illa an tuntahaka hurmatun min hurumatillah fayantaqimu lidhalik. Hadithan Aisha fil Bukhari Muslim. Ce sai idan an keta wani haddi na haddin Allah subhanahu ta'ala, an saba wa Allah, sai ka manzo Allah ya fushi. Abin da za mu ɗauke shi ba na fushi ba, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke fushi akan shi saboda me? Ya shafi Allah subhanahu ta'ala. So nawa ne muke jin ana faɗin wani Allah subhanahu ta'ala, ana bautan wani Allah subhanahu ta'ala, muna zaune muna dariya, ana kiran wani ana cewa zai iya ba da kaza, zai iya ba da kaza, ba mu damu ba. So nawa ne muke jin cewa ana kiran cewa Yesu dan Allah ne, wanda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana cewa idan aka ce Allah yana da ɗa, me ke faruwa? Takadu samawati yatafattarna wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Sammai suna neman su tsatsage, duwatsu suna neman su darkake, ƙasa tana neman ta tsatsage saboda an ce Allah yana da ɗa. Amma mu za a ce Allah subhanahu ta'ala yana da ɗa, ko kuma wani daga cikin mutane yana iya abin da Allah subhanahu ta'ala yake yi, yana iya arzikawa, yana iya rayawa, yana iya kaza, kuma wanda ƙarya ne, muna ba ma jin komai a zuciyarmu. Amma da ɗan an taɓa mu, an muna laifi, an karya kofi, an yi mana kaza, wani abu namu ya kawai sai mu dinga faɗa, muna fushi, mu yanke alaka. Amma wanda kake gani yana saba wa Allah subhanahu ta'ala, baka yi wani abu akan shi ba. Ina kishi akan ɗabi akan wato saba wa Allah subhanahu ta'ala, kishi akan kiyaye dokokin Allah subhanahu ta'ala. Ya kamata a ce a same ka idan aka cutar da kai, kai a karan kanka ba wani abu zaka iya haƙuri, zaka iya uzuri, zaka iya kaza. Idan aka taɓa haƙƙin Allah subhanahu ta'ala, lokacin ne za a ga fushinka, za a ga tashin hankali. Amma a taɓa haƙƙin Allah subhanahu ta'ala, a saba wa Allah subhanahu ta'ala, a bauta wa wani Allah subhanahu ta'ala, a yi duk alfashin da za a yi, ba komai.
Shugabanni an saba wa Allah ba komai, amma da an taɓa mulki ko wani yayi magana akan wani abu za a tada hankali, za a yi kaza, saboda ana ganin za a taɓa shugabanci ko za a taɓa. A anta a'zamu amillah azza wa jal, kai ka fi girma ko Allah subhanahu wa ta'ala? Da za ka kiyaye abin da ya shafe ka, ka bar na Allah subhanahu wa ta'ala. Haba shugabanni, mu tuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu shi yasa dokokin da za a kiyaye dokokin shi. Ya za a yi mu sakacin da abin da zai kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, mu ba da muhimmanci mu sanya tsaro ga abin da zai kiyaye mu dokokinmu da kuma mu lafiyarmu. Da haka ya kamata a ce musulmi a cikin al'umman da yake a zaune inda yake yana da kyakkyawan zato ga 'yan uwan shi musulmi, baya ya fushi ko kuma munanta musu zato sai idan an taɓa haƙƙi na Allah subhanahu ta'ala. Misali shine zai sa ya fushi, amma dan ba haka ba zai sa ya fushi ba, zai tsaya ya bibi al'amari. Ko ta kissa mai ban mamaki, mu kalli yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ta'amuli da wannan kissa. Hatib bin Abi Balta'a, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma yana da matsayi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hasali ma shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sanya jagora, wato wanda zai je ya yi wa Ummu Salama ko kuma ya shiga tsakanin shi da Ummu Salama wajen neman auren manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Ummu Salama. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya mata magana, ɗan saƙon su Hatib bin Abi Balta'a yana da matsayi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhun Hudaybiyya da Qurayshawa cewa za a dakatar da yaƙi shekara 10 tsakanin su, sannan Larabawan ƙauye waɗanda suke kusa da Makka da waɗanda suke kusa da Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa wanda ya so ya shiga cikin ƙawancen Qurayshawa ya shiga cikin ƙawancen su, wanda ya so ya shiga cikin ƙawancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmi ya shiga cikin ƙawancen su. Don haka sai kabila ɗaya daga cikin ƙabilu su Banu Layth suka shiga cikin ƙawancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata kuma ƙabilan suka shiga cikin ƙawancen Qurayshawa. Sai 'yan ƙawancen Qurayshawa suka tashi suka kashe wani mutum daga cikin 'yan ƙawancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya taɓa kashe musu wani a jahiliya, amma yanzu an yi sulhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga cewa wannan saba alƙawari ne da warware yarjejeniyar da aka yi tsakani ta daina yaƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shirin cewa zai je yaƙe su, amma ya ɓoye saboda kada su sani, sai cewa yana gab da su san cewa zai zo yaƙe su. Hatib bin Abi Balta'a me yayi? Sai tashi rubuta wasiƙa zuwa ga Qurayshawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo yaƙe ku. Ya tona asirin yaƙi, asirin tsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɓoye maganar yaƙi ya tura. Sai Jibril ya sauko da wahayi, aka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da ke faruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara da Ali ibn Abi Talib da Miqdad da Mirthad al-Ghanawi, ya ce su je daidai waje kaza, akwai wata baiwa tana akan za ta tafi akan abin hawa, za ta tafi wato ta kai wa Qurayshawa takarda. So Ali ibn Abi Talib suka same ta, suka kewa, suka ce ki kawo takarda, suka ce ta ce ban da takarda. Ali ibn Abi Talib ya ce la tukhrijanna al-kitaba aw la nanzi'anna ath-thiyaba, ce sai kin fitar da takardar nan ko kuma mu yi miki tsiraran da sai mun fitar da takarda. Da ta ji wannan magana ta san magana mai girma ce, manzo Allah sallallahu baya ƙarya. Da haka suka ɗauko takarda suka bayar. Ana zo aka karanta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga min Hatib ibn Abi Balta'a ila sadati Quraish, daga Hatib ibn Abi Balta'a zuwa ga manyan Quraish, yana yukhbiruhum bi amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana ba su labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi yaki. Umar bin Khattab nan take ce da'ani adriba unqahu fa innahu munafiqun ya Rasulullah. Ce ka bari na saka kan shi ya Rasulullah, munafiki ne, ya munafikance mu, an yi abu a ɓoye a sirrance tashi ya bayyana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki hukunci ba, bai yanke hukunci ba, bai sa aka kashe shi ba, bai kore shi ba, bai yi gaba da shi ba. Manzon sallam yake cewa mallazi hamalaka ala hada ya Hatib, me yasa ka ɗauki wannan matakin, me yasa ka yi wannan abu ya Hatib bin Abi Balta'a? Sai ce ya Rasulullah, wallahi ka san ban yi wannan abun ba domin kafirci irtidadan anil Islam ko kuma kafircewa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce amma abin da na kalla cewa sahabbanka Qurayshawa suna da ƴan uwansu da in wani abu ya tashi za su kiyaye musu dukiyansu da ke Makka, amma ni baƙo ne, ba ɗan Makka ba ne, kuma ina dukiya a Makka, Ba wanda zai kare mun sai wannan. Na san kuma Allah subhanahu ta'ala idan yayi nufin zai taimake ka, zai taimake ka, ba abin da zai canza wannan wasiƙa. Sai na zo na faɗa musu, idan suka ji su za su riƙe mun cewa na taɓa musu wani abin da ya dace, da haka za su riƙe mun dukiyata a can, amma kuma ba zai canza wani abu a cikin abin da Allah ya ƙaddarta ba. Magana ce idan muka kalle ta akan maslahan shi shi kan shi, za mu ga daidai maslaha ce ya kalla, amma maslahan al'umma gaba ɗaya an saba wa maslaha. Umar ya ƙara cewa a bari ya kashe shi. Manzon Allah ya ce wannan yayi muku gaskiya. Sai manzon sa ya ce Umar, wa ma yudrika la Allah attala ala ahli Badr faqal i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ce Umar, wa ya san da kai Allah ya kalli, baka san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa 'yan Badar ba, ku yi abin duk wanda ya halarci Badar, ku yi abin da kuka so, na gafarta muku. Shi yasa rank ne, mataki ne sosai. General, duk wanda ya halarci Badar yana da cikin manya-manyan sahabbai, su ne ake gabatarwa albadriyin, su ne farko. To don haka musulunci ya halarci Badar kenan, sai ya tuna baya. Don haka lokacin da wani abu ya faru tsakaninka da wani, ka tsaya kai bincike, ka tabbatar. Sannan bayan ka tabbatar in ya cancanci a mashi ukuba, ka tuna baya kuma, ka tuna cewa me yayi a baya, me kyakkyawan ɗabi'un shi da yayi a baya. Kuskure na iya faruwa daga kowa. Ku kalli yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta'amuli da wannan mawqif. Shi kenan magana ta wuce. Hatib bin Abi Balta'a ya ci gaba da zama tare da musulmi. Don haka musulmi muna magana akan kyakkyawan zato, yana ke kasance mai kyakkyawan zato a 'yan uwan shi, yana kiyaye sirrinsu. Duk lokacin da wani ya faɗa maka sirri, ka kiyaye. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi cewa duk lokacin da wani ya faɗa maka magana ya juya ya yi haka, wato yana ganin akwai wani ko ba wani, to sirri ce, ba sai ya faɗa maka ba. Ba sai an faɗa maka kiyaye akan sirri ba. Ya zo ya faɗa maka magana domin ka kiyaye. Ko ina ka ji ana maganan kowa, kai shiru kamar baka sani ba, domin bai cikin maslaha ya faɗa maka sirrin shi, sai idan ya zama sirrin nan zai cutar da wasu daga cikin musulmi, ana yin wani shiri ne daga cutar da musulmi, to wannan dole ka fitar da wannan sirrin domin kada a cutar da musulmi. Wanda ka san maɓannaci ne, ka san sirrin shi yana ɓanna, yana alfasha, yana kaza, ya kamata za ka faɗa. Ko da ya ce maka sirri ne yana kaza yana kaza, lala za ka faɗa saboda me? A kiyaye shi. Manzon sallallahu ya ce kuma unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka shi ya zalunci ko zaluntar shi akai. Don haka musulmi a zamantakewar shi da mutane da 'yan uwan shi, za ka same shi cewa yana kiyaye sirri, baya girman kai. Za ka same shi mai tawazu, mai kaskantar da kai. Mun so yake cewa man tawadu lillahi rafa'ahu Allah. Ko da za ka same yana ƙoƙarin zama da mutane na gari, baya bibiyan mutane 'yan tasha da masu cuta da masu zalunci. Kullum yana tare da mutane na ƙwarai, da su ne majalisan shi, da su ne abokan zamantakewan shi. Don haka za ka same shi umuman musulmi na gari yana ƙoƙarin duk yadda zai kawo mutane alkhairi, ya tunkuɗe musu shari, yadda za a iya sanya ma al'umman shi farin ciki da jin daɗin rayuwa da kyautata zamantakewan shi. Idan mai kuɗi ne, gyara hanyoyinsu da duk abin da zai iya taimakawa. Ko doshe za ka same shi haka yana sauƙaƙa ma duk wani wanda yake mai cikin tsanani, yana taimaka ma wanda ke buƙatan bashi idan yana da shi, yana taimako zuwa ga makusantan shi da kuma 'yan unguwansu da abokan zamantakewan shi. Ko da yaushe yana neman alkhairi ga al'umman shi. Wannan shine su ne ɗabi'un da ya kamata musulmi ya kasance tare da wato al'umman shi da yake zamantakewa da su, da wasu ɗabi'u da dama wa'inda mu faɗa ba. Ana nuna mun lokaci yayi, a tare mu a wani shirin na gaba domin mu ɗora daga inda muka tsaya akan magana akan ɗabi'u na gari. Allah su ta'ala muke roƙo ya datar da mu da alkhairinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV, a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin
Africa TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV 3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV 3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV 3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV 3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV 3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.